To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu. Kamar kullum, mai gabatar muku da wannan shiri sunana Aliyu Muhammad. Kuma shiri ne wanda za mu iya cewa ke tattaunawa da 'yan dambe ko masu gidajen dambe, wani sa'in ma yakan tsallaka ya zaƙulo masu kallon damben. To wannan rana ta wato za mu iya cewa Asabar, wanda ya yi daidai da 3 ga watan 8 shekara ta 2024. Za ku gani na fito ni kaɗai ba tare da abokin aiki na ba, Musbahu. Dalilin kuwa da ya sa muka fito, wato jita-jita, wato jita-jita ba abu ne mai kyau ba gaskiya. Wato jita-jita da ake ta yaɗawa, ake ta yaɗa a social media na cewa Ramadan Garba Ramadan, ɗan damben da yake bugawa Arewa dambe, wato Jamus, Allah ya masa rasuwa. To wannan magana ba haka take ba, ba kuma gaskiya ba ne. Wato in mutane za su yaɗa rumors ma, to su yi bincike mana, su yi bincike domin su tabbatar da gaskiyar abu. Amma haka nan kawai mutane sai ku ɗauko rumors, ba an ce wai mutum ya wuce mutu ba ne, a wato ita mutuwa tana kan kowa. In dai Allah ya hura maka numfashi, to sai ka koma ga Allah subhanahu wata'ala. Kuma ita mutuwa ba ta da, za a iya cewa ba ta da wani lokaci, sai ko a ce sai wannan, sai lokacin ka kaza, sai lokaci a in kawai kwanan ka ya ƙare, to kwanan ka ya ƙare, zaka koma ga Allah subhanahu wata'ala. To amma masu yaɗa irin wannan jita-jita wanda aka ga sun ɗauko hoton mutum ko wani bidiyon sa suna yaɗawa, suna cewa kullu nafsin za yi katil mata, ana sa wata waƙa, wannan gaskiya ba daidai ba ne. Kuma Ramadan Garba Ramadan yana nan cikin ƙoshin lafiya, in banda ɗan gyaran hannu da aka yi masa kawai. Shi ma kuma insha Allah rabbi, kamar yadda muka sani, Allah ya wato ya kusa warkewa ma ya fara wasansa. Domin na kira Ramadan ni da kaina, yana hanyar tafiya Abuja, zai wuce Lagos domin buga ma, wato domin yin wani wasa. Amma wasan tunda ba shi da lafiya ba zai samu yin wasan ba, kawai zai je ne saboda 'yan kallo wato suna son su gan shi. Shi yasa aka biya masa kuɗin jirgin sama ma ya tafi a jirgin sama tare da shi da Mamman Bashar Ɗanliti, mai gidan damben jihar Kano. Don haka mutane, dan Allah dan Annabi, ku daina yaɗa rumors. Rumors ba abu ne mai kyau ba, wato jita-jita. Ka san jita-jita fa har yaƙi tana haɗawa. Jita-jita ba abin da baya kawowa, ba abin da kuma baya sawa ya faru in mutum yana yaɗa jita-jita. Kamar irin mu, wato da kuka san cewa muna tare da irin waɗannan 'yan dambe, irin su Ramadan, irin su Alhassan, irin su Dogo Mai Takwasara, irin su Bahago, duk wani ɗan dambe da yake tarayyar Najeriya da ma ƙetaren Najeriya ɗin, to in dai yana buga wasan kuma duniya ta san shi, to insha Allah rabbi in kuka tambaye mu ya yake, domin muna da contact ɗinsu, za mu kuma za mu bincike shi mu ji shin cewa wannan mutumin da ake ta yaɗa rumor yana nan ko kuma Allah ya mara rasuwa. Don haka wannan jita-jita da ake yaɗawa a social media na rasuwar Ramadan Garba Ramadan ba gaskiya ba ne. Ramadan Garba Ramadan yana nan a raye. Kamar yadda na gaya muku, ni na kira shi a waya ma, kuma ne muku alƙawari in an jima za mu kawo muku wato bidiyonsa wanda zai yi bidiyo ya tura mana, ya tabbatar da masu kallo, wato supporters kenan, cewa lallai yana nan lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma mutane sun kira mu daga sassa daban-daban, daga gida Najeriya da kuma wajen Najeriya. Mutane sun yi ta kiran mu cewa da Allah sun ga akwai wanda ma ya kira ni ya ce ya turo mun bidiyo din wanda ake sa hoton Ramadan ana cewa kullu nafsin za'iqatul maut. Haka ne, gaskiya ne, kullu nafsin za'iqatul maut, wato dukkan rai mamaci ne. Amma sai a bari idan lokacin ka yayi, lokacin ka yayi, ba wani ba tsimi ba dabara. Idan lokaci yayi yayi, Allah zai karɓi kayansa. Domin mu da mun ai dan adam, duk dan adam da aljani da kowa da kowa, wato sai ya koma ga Allah. Don haka Ramadan Garba Ramadan, kamar yadda muka shaida muku, Ramadan yana nan cikin ƙoshin lafiya. Kuma in an jima ma kaɗan za mu kawo muku wato bidiyon Ramadan wanda zai tura mana ya tabbatar da duniya cewa yana cikin ƙoshin lafiya. Mun san wasu soyayya ce ta sa suke yaɗa wannan, wato soyayya ce ta sa suke kiran mu a waya su bincika. Lalle wasu sun yi sun yi azanci sosai, sun yi hikima da suka kirawo mu suke tambayar cewa lallai da Allah suna so su ji gaskiya, Ramadan ya rasu ko kuma jita-jita ne na 'yan social media. To lallai wannan magana jita-jita ɗin ne, kamar yadda kowa da kowa ya san cewa ana yin irin wannan jita-jita ɗin, ba ma kan ɗan dambe kawai ba ma, har kan mutane ma haka, ko 'yan wasan Hausa ko dai wani celebrity. Wani sa'in za a ga ana yaɗa rumors haka kawai, sai a ɗauko hotonsa sai a yaɗa rumors cewa ya rasu, ya rasu. Daga baya in ka bincika sai ga wannan mutum ɗin bai rasu ba, yana nan da rai, yana nan cikin ƙoshin lafiya kuma. To haka ne shi ma Ramadan wannan kari mutane sun ɗauko hotonsa, wato bidiyonsa, suna yaɗawa suna cewa a Ramadan ya rasu. To lalle Ramadan bai rasu ba, yana cikin ƙoshin lafiya. Kuma kamar yadda na gaya muku, duk wani abu da kuke so ku ji daga wani ɗan wasa, to insha Allah rabbi idan kuka tuntuɓe mu, mu kuma za mu ba ku gaskiyar abin da yake faruwa na shi ɗan wannan wasa da kuke tambaya. Don haka masu kallon mu, wannan shine gaskiyar batu. Ramadan Garba Ramadan yana nan cikin ƙoshin lafiya. Yanzu haka ma da nake muku bidiyon nan, Ramadan yana hanyar Abuja, zai hau jirgi zuwa Lagos. Don haka kun ga Ramadan yana nan a raye. Ni na yi waya da shi, in Allah da kuma na tabbatar muku na yi waya da shi, kuma ya ce ma zai kirawo ni in anjima. Don haka masu kallo, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan Allah shawara, a daina yaɗa irin wannan jita-jita, irin wannan rumors ba daidai ba ne, a daina yaɗa ta. Gaskiya ne Ramadan yana nan cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo, za ku bibiyi tashoshinmu na YouTube domin tabbatar da irin wannan sahihin labari da kuma wasanni na dambe wanda za ku dinga gani a kowane lokaci, tashar Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. In kuka bi wannan tashoshi, in Allah za ku samu sahihin labari. Kowane ɗan wasa kuke so ku ji labarinsa, ɗan dambe ne ko ma supporters ne ko mai gidan dambe, in Allah da in kuka ji irin wannan rumors ɗin, idan kuka bincike mu, mu kuma za mu gaya muku gaskiyar abin da ke faruwa, yana nan ko baya nan, ya bar wasa ko bai bar wasa ba, duk mahalin da ɗan wasa yake cikin Allah za mu gaya muku. Jama'a, mun gode da ƙoƙarin da kuke yi na bibiyan tashoshinmu domin nishaɗantarwa. Muna godiya, muna godiya. Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya bar zumunci. Muna godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ramadan Garba Ramadan, yanzu ga wata sanarwa tana ta yawo a social media, an ce wai Allah ya yi maka rasuwa, wai ka mutu.
A ban mutu ba, ina nan da raina. Ina nan da raina da lafiya ta, ban mutu ba, ina nan.
To ko Ramadan, an ga wani hoton bidiyo na wani dan dambe ya rasu, shine ake ganin kamar cewa ko kai ne ka rasu, damban da aka yi tsakanin shagonka da shagon Garkuwar Cindo.
A bahagona ne ya bige bahagon Garkuwar Cindo. Tsayi ya zo ya mutu Allah ya, amma ba ni na mutu ba. Kuma ba bahagona ne ya mutu ba. Can bahagon Cindo tsayi ne sun yi dambe da bahagon Ramadan. Allah ya ba bahagona sa'a ya mutu Allah ya.
To yanzu yau Ramadan ina zaka je, wani gari zaka je?
Nan zan tafi Lagos. Zan je airport. Zan je hau jirgi, zan je Lagos.
To kenan Ramadan kala nan lafiya kalau dai, sai dai dan jiki.
A baraba kada.